Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kullalliya kashi na 17. Murmushi Haris yayi yana kallon action ɗin Ummi da ta haɗa rai. Cewa kaka yayi, "Eh kaka, ya min magana jiya da daddare. So ban samu zama ba ne, shi yasa ma ban zo na same ki ba." Na gode sosai kaka. Na ji daɗin hakan. Allah ya sa mu je a sa'a. Ya magana ne cikin nuna farin ciki. Tsaki mai ta ja tare da tashi ta bar wajen. Da kallo suka bi ta, Farida ce ta ce, "Sweetheart kamar bata ji daɗin wannan labarin ba." Kar Allah sa ta ji daɗin. Kaka ta magana a takaici. Murmushi Haris yayi daidai wayar na ringing. Ɗagawa yayi. Daga can Kamal ya ce masa, "Haris, da alamu fa Barista Ahmad yana kan bakarsa kan shari'an nan. Dan bai janye ba, kuma Monday za a shiga kotu. Ya kamata fa ka ɗauki mataki da gaggawa saboda rayuwar yarinyar nan za ta shiga haɗari. Muddin Barista Ahmad ya samu nasara." Shiru Haris ya yi kusan minti 3 kafin ya nisa ya ce, "Dama na sani Haris, ba za a je wannan case ɗin cikin sauƙi ba. Dole sai an kai ruwa rana da shi, kar ka damu. Insha Allah zan yi ƙoƙari. Na ga an yi magana da Chief Judge." Ok, to shi kenan, amma dan Allah ka yi magana da shi cikin gaggawa, a dakatar da shi da wuri. Insha Allah kamar, kar ka damu, Ahmad ba zai yi nasara ba, da yardar Allah. Shikenan, na gode, sai na ji ka. Yayi maganar yana katse kiran, numfashi ya rashi sauƙi. Kamsul ta faɗo masa cikin ransa, lambar ta ya zakulo, tare da danna mata kira. Still dai switch off. Cike da mamakin me ya kashe mata waya haka har wajen kwana 2, text ya tura mata. "Mai farin, me ke faruwa ne haka? Kwana 2 shiru, idan kin ga text ɗina, dala ki kira ni." Ya tura mata text ɗin yana miƙewa tare da cewa kaka, "Kaka, bari na je wajen Joseph ɗin, na je ake ciki." Ok, to a da lafiya, Allah ya tsare ta mishi. Da amin ya amsa, Farida ma Allah ya tsare ta masa kafin ya fice. Kamila kuwa sashen Ladiyo ta nufa, ta same ta tana zaune saman katifarta. Zama tai tana dariya, ita ma Ladiyo dariya ta yi tare da cewa, "Ai kuwa kamar kin san ina son ganin ki dama. Gobe zan je wajen mamana, kuma na ce mata za mu zo tare da ke ne, za ki gaishe ta. Kullum sai ta tambaye ki, za mu je da safe wajen ƙarfe 11." Murmushi Kamila ta yi tare da mata alamun Allah ya kai mu. Murmushi Ladiyo ta yi, sun jima suna hira sosai sai wajen la'asar. Kafin Ladiyo ta tashi ta tafi kicin, tare ma suka shiga. Hajja Mamu da la'asar Lis ta je har ofis ɗin Abi Umar. Ta samu yana ganawa da wasu, hakan ya sa ta zauna. Har suka fito kafin PA ɗinsa ta je ta sanar masa da zuwan Hajja Mama. Umarni ya bayar da cewa ta shiga. Bayan ta shiga ofis ɗin ne ta zauna, gaisawa suka yi kafin Hajja Mama ta ce, "Umar, ka gani na zo babu sanarwa ko? Ban yi mamakin zuwan ki ba Hajja Mama, saboda na san zama za ki zo. Ko saboda case ɗin Kamsul, ina sauraron ki." Ok, na je na samu Alhaji Bashir jiya a gida. Akan yi haƙuri ya sako Kamsul, amma ya nuna min cewa ba zai sako ta ba. Kuma ba zai sako ta nan kusa ba. Ni kuma har ga Allah ba zan yi jurar ganin ta a cikin wahala ba. Alhaji Bashir yana jin maganar ka, shi yasa na zo wajenka. Ina neman alfarma. Da Allah ka masa magana ya sanya a buɗe yarinya. Bata saba da wahala ba, ba za ta iya rayuwar gidan yari ba. Murmushi Abi Umar tare da cewa, "Ke me zai daga miki hankali a mama? Dan ubanta ya daure uba ya daure yarsa. Ni a nawa tunanin wannan hukunci shine ya daidai da Kamsul. Ku bar ta kawai ta zauna ta ji jiki tukunna, wataƙil ta yi hankali ko kaɗan ne. Daɗi ne an yi mata yawa, shi yasa har ta samu damar tozarta ubanta." Sosai a mama ta ji bacin ran magana Abi Umar. Ɗaure zuciyarta ta yi ta ce, "Umar, idan Kamsul tana da laifi, to shi ma Alhaji Bashir yana da laifi. Tabbas Kamsul babban mai laifi ce, ba kuma kare ta zan yi ba. Maganar gaskiya ce, dole a faɗe ta. Umar, tsakaninka da Allah, tunda Kamila ta ɓata, kai da Bashir kun tsaurara bincike don tabbatar da cewa an same ta, da an samu koda hujja ɗaya ce ta ɓatar Kamila. Ai da tunan hankali ya kwanta, amma ina, kowa ya watsar da lamarin ɓatanta saboda ba ta da uwa mai tuna wa ubanta ‘yarsa ta ɓata domin ya ba sa wajen nemo ta ko? Kamsul ita kaɗai ce kawai ta damu da rayuwar ‘yar uwarta, take faɗi tashi wajen nemo ta. Careless ne da kuka yi da maganar yake ƙara tunzura Kamsul Take jin a ranta lallai mahaifinta yana da hannu cikin ɓatan 'yar uwarta. Idan kana sara, Umar, ka dinga duban bakin gatari mana. Ku dinga abu da lissafi, idan har ɓera yana da sata, ita kuma ai daddawa tana da wari. Kuna ganin kamar ina bin bayan Kamsul ne, ko kaɗan ba haka ba ne. Idan har kuka juya mata baya, ni ma na juya mata baya, abin da za ta yi sai ya fi wannan. Yanzu saboda tana da taurin zuciya yarinyar nan, dole sai ana rarrashinta. Na biyo kafar ka ne a zatona za ka taimaka wajen ganin Alhaji Bashir ya saka an saki Kamsul. Sai dai da alama kai ma ɗan ƙara wuta fetur ne. Ba damuwa, zan je na kai maganar gaban Chief Judge kuma Kamsul za ta fito. Ta maganar ne tana tashi ta bar ofis ɗin a zuci. Abi Umar sosai jikinsa ya sanyi, shiru yana nazarin maganganun Hajja Mama. Domin kuwa gaskiya ta faɗa. Washe gari da safe, bayan Ladiyo ta kammala musu breakfast ne ta je ta shirya tsaf. Ta zauna jiran Kamila, babu jimawa kuwa Kamila ta fito. Bata ga kowa a falo ba, bedroom ɗin kaka ta leƙa, ta samu tana bacci. Haka ne sa Kamila fita ba tare da ta sanar da kowa ba. Fuskar ta rufe da face mask. A sashen Ladiyo ta same ta cikin fara'a. Ladiyo ta tashi suka fita. Daidaita sahu ne ta tara, Ladiyo ta ce wa mai a daidaitan ‘'yan murna zai kai su. Kafin suka hau, mai a daidaitan ya ja. Ummi Sani tana sane da fitar su, domin kuwa ita ce ta turo mai a daidaitan ya tsaya suka tara. Sun yi nisa da tafiya sai da suka sha wata kwana wadda jama'a suka yi karanci. Ɗan daidaitan ya tsaya, man ya danna, cikin sakan ɗaya ‘'yan daba suka dinga fitowa da wuƙa a hannunsu. Toshe bakinta Kamila tai tare da zaro idanunta tsorace cikin zuciyarta. Zato take Daddy ne ya gane inda take ya turo a kashe ta. Hawaye ne masu zafi suka biyo idanuwanta, tsawar da ta ji an daka Ladiyo shine ya kara firgita ta. Ki fice ki bar cikin adaidaitan nan ko mu kashe ki. Suka mata magana ne cikin tsawa. A gigice Ladiyo ta dira, tana dira suka kama daidaitan suka hau, direban ya ja da gudu suka bar wajen. Ganin sun bar wajen ya sa Ladiyo miƙewa jikinta yana rawa, duk da ta san tsarin, sai dai har ga Allah ta tsorata matuƙa da wannan lamari. Wani dogon gida ne suka shige da ita wanda ko'ina na gidan ke rufe. A wani ɗaki suka wurga ta gaban wani ƙaton mutumi mummunan gaske. Dariya ya sheƙe da ita tare da ɗaukar wayar sai danna Barista Ahmad kira. Ringing ɗaya barista ya ɗaga, cikin wata iriyar murya mara daɗin sauraro ya ce, "Ga ta a gaban mu oga, an ɗauko ta. Me kake buƙata? Kisa ko fyaɗe? Umarni kawai nake jira, mu cika aikinmu." Daga can Barista Ahmad ya sheƙe da dariya tare da cewa, "Ba za ku kashe ta ba boss, abin da nake son ku aikata shine ku ajiye ta na tsawon sati ɗaya, da zarar sati ɗaya ya cika kuma ta fyaɗen da ba za ta gani ba. Ku tabbatar ba ku kuskure a wannan aikin ba." "An gama oga, aikinka babu kuskure, boss ne. Boss ne fa baya kuskure." Ya magana yana dukawa tamkar Barista Ahmad yana gabansa. Kuka Kamila ta fashe da shi mai tsuma zuciya, cikin zuciyarta tana furta, "Ashe wahala ta bata ƙare ba. Ashe Daddy yana bibiya ta, ya rantse sai ya kashe ni. Wayyo Allah na, wayyo rayuwa. Allah ka bi haƙƙina, ya Ubangiji, kar ka bari su samu damar cutar da ni." Tsawar da ya daka mata ne shi ya sa ta firgita. "Kin shigo komar mu, ko da kukan jini zaki ba za ki taɓa tsira ba sai mun cika umarnin da aka bamu. Gajere, ku ɗauke ta ku rufe ta, ku sanya koba. Sannan ku ɗauko min key ɗin, ku kula da ita sosai, sai ni da kaina kawai, saboda aikin oga ne." Ya yi magana cikin ƙatuwar muryarsa yana ficewa. Sawa ɗakin key suka yi suka fice su ma. Wani irin kuka Kamila ta fashe da shi cikin tsanar rayuwa, ta gwammace ta mutu da wannan bakin cikin da take gani a rayuwa. Kai ciwo da wannan rayuwar. ‘Yar uwata Kamsul tana wani hali. A ina take? Cikin na san tana cikin bakin ciki. Ki taimaki rayuwata Kamsul, za su kashe ni. Sun rantse, sun rantse ba za su bar ni na rayu cikin salama ba. Ban san laifin me na aikata Daddy ba ya rantse sai ya kashe ni. An bikin mutu kin bar ni cikin kunci da bakin ciki. Da cikin zuciyarta take maganar yayin da hawaye ke gudu saman fuskarta. Misalin ƙarfe 12 na rana Haris ya fito daga part ɗinsa ya shigo na Ummi, kasancewar ba shi da aiki yau. A falo ya zauna yana hamma.
Ladiyo ya kwaɗa kira ya ji shiru ba ta amsa ba. Miƙewa ya tare da shigewa cikin kicin ɗin da kansa, a takure ya ga Ladiyo tana zaune sai kuka take tsakaninta da Allah, tamkar ranta zai fita. Zaro idanun sa sai tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ladiyo, lafiya? Kukan me kike haka?" Dago idanunta ta ya firgici sai kuma ta kuma sakin kuka. Kaka da Ummi da suka fito ne suka jiyo kuka cikin kicin ɗin, ya sanya su shiga kicin ɗin. Cikin sauri Salati ita ma kaka ta saki ta ce, "Waye mutu kike wannan kukan, Ladi?" Cikin kuka Ladiyo ta hau ƙinƙina tana cewa, "Kaka, kaka, Kamila sun tafi da ita." Da ƙarfi Haris ya furta, "What? Me yake faɗa? Waye ya tafi da ita?" Shiru Ladiyo ta tana ci gaba da kuka, kaka ce ta ce, "Magana fa ake Ladiyo, kin yi shiru. Waye tafi da Kamila? Ina take?" "Kaka, wasu mutane ne mun je." "Ki daina mana kinkina, ki min magana normal." Haris ya daka mata wata gigitacciyar tsawar da zuciyar Ladiyo tsinkewa. Cikin razana da kuma ruɗewa, Ummi ce ta ce, "Haba Haris, ya za ka daka mata tsawa ka kuma gigita ta? Ka mata hankali sai ta yi bayani yadda ya kamata, haba." Shiru Haris yana wuce a jikinsa har rawa yake, tsaba tsoro da fargaba. Ladiyo cikin kuka ta ce, "Kaka, ɗazu ne na ce ta zo ta raka ni gidanmu. Mun fita mun hau a daidaita, mun yi nisa da tafiya. Wasu mutane suka tare a daidaitan da wuƙaƙe a hannunsu. Shi ne suka tafi da ita, ni kuma suka ce na fito ko su kashe ni." Idanun Haris ya rintse tare da dafe kansa, a fili ya furta, "Sun biyo ta kenan? Me suke nema a cikin rayuwarta? To wai ke ma da izinin uban waye kika fita da ita? Wa kika tambaya?" Yayi Ladiyo tambayar cikin tsawa. Idanunta Ladiyo ta rintse, hawaye na gangarowa daga idanunta. Kaka ce ta ce, "Ya isa haka tsawar Haris, ka nutsu, abin da ya faru ya riga ya faru. Ka ɗauke ta ta nuna maka wajen da suka sace ta, ko za ka samu wata hujja. Insha Allah za ta kawo, za a kwato ta, kamar yadda ka cece ta a baya. Dama irin haka ba lalle ba ne su daina bibiyar ta, saboda rayuwarta suke nema. Ya kamata ka fara bincike akan rayuwar wannan yarinyar. Domin kuwa da alamu akwai wata kullalliya a cikin rayuwarta. Dole ta san ahalinta. Ina ga ta ɓoye asalinta ne saboda ta kare rayuwarta daga mutuwa. A hasashe na a cikin ahalinta wasu ke bibiyar rayuwarta. Ka je ka nemo ta. Na san kai jarumi ne kuma mai basira kafin su cutar da ita. Ina da tabbacin za ka kwato ta." Kaka ta yi magana cike da ƙarfafa masa gwiwa. Kansa ya girgiza mata, idanunsa sun yi jajir. Kana kallon idanunsa za ka fahimci damuwar da ke damunsa. Miƙewa Ladiyo ta yi, Gabe ya bi bayanta cike da tashin hankali. Kaka ce ta ce, "Kai, wani wace irin rayuwa ce, mutane san babu imani a cikin zuciyarsu. Ba ka halitta wa mutum mai rai ba, amma ka ce sai ka raba shi da shi." Tsaki kawai ta ja ta ce, "Kai, Allah ka bayyana wannan baiwa Allah taka cikin gaggawa." Ummi ce ta ce, "Ni fa dama mama ban yadda da wannan yarinyar ba, idan ta ɗauro ma ‘yan iskanta ne suka yi gaba da ita." Hararar Ummi kaka tare da cewa, "Dama ake bakin ki baya taɓa furta alkhairi, yarinya baiwa Allah sai kin mata ƙazafi, Allah ya shirye ki." Kaka ce ta yi maganar tana ficewa daga cikin kicin ɗin ita ma cikin damuwa. Farida ta gani a tsaye, da sauri ta nufo kaka ta ce, "Kaka, ya na ga Buro ya fita cikin tashin hankali, Ladiyo kuma tana kuka, me ya faru?" Numfashi kaka ta saki tare da sanar da ita abin da ke faruwa. Idanunta Farida ta zaro a gigice ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaka mun shiga uku, garin yaya. Kamila da ɗazun nan da muka yi breakfast tana nan fa, har na shiga bacci, amma har Ladiyo ta ja ta ta fita da ita. Kaka, bari na bi bayan su." "A'a Farida, ki dawo dai ki jira su." Kaka ta yi magana ne tana zama, Farida ma zama ta yi, suka yi jigum-jigum suna jiran dawowar Haris. Ummi dariya ta sa sanda ta shiga cikin bedroom ɗinta, kiran Barista Ahmad ta yi, yana ɗagawa ta ce, "Ina fatan ba ku bar wata hujja da za ta saka Haris gano wani abu ba. Domin ya ɗauki Ladiyo sun je daidai inda aka ɗauki yarinyar." "Babu wata hujja da aka bari, kar ki damu, Na san waye boss, baya kuskure, don haka kar ki damu. Ok, na fahimta, Ummi ta ce. Ta yi magana ne tana katse kiran tare da sakin dariya ta furta, "Ka gama iya yawon ka Haris, ba za ka taɓa samun ta ba domin ya yasar. Domin kuwa na yasar da ƙwallon mangwaro na huta da guda." Ko da suka fita, Ladiyo wani waje daban ta nuna masa, ba inda suka bi da Kamila ba. Duk iya wayo da binciken Haris ya yi. Wuninsa ranar har hoton Kamila ya dinga nuna wa mutane, amma kowa cewa yake bai taɓa ganin mai kama da ita ba. Ba ma dole ta sa Haris dawowa gida cikin mugun yanayi. Kakansa da ke sara masa tamkar zai bar jikinsa. Da ƙyar ya shigo falon cikin sanyin jiki, Ladiyo na biye da shi. Zama ya dafa kansa cikin kafin ya ce, "Kaka, ba mu ganta ba, ba mu san wani hali kuma take ba." Shigo kaka ta yi cikin ɓacin rai, ranta gaba ɗaya ya ɓaci, ta rasa ma me yake mata daɗi. Muryarsa ta kuma ji ya ce, "Muddin na amsa sunana barista, na rantse kaka, sai na nemo ta. Sai na yi shari'a da duk mugun da ke bibiyar rayuwarta. Zan gano komai da ke cikin rayuwarta." Ya yi magana ne yana tashi ya bar falon a zuciye. Ladiyo kuwan kuka ta sanya tare da cewa, "Kaka, duk sanadina ne wannan abin ya faru." "Ba sanadinki ba ne Ladiyo, haka Allah ya hukunta zai faru. Kuskurenki ɗaya da kika tafi da ita ba tare da kowa ya sani ba shine kuskurenki. Ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki. Allah ya bayyanar da ita." Kanta Ladiyo ta kaɗa tare da tashi ta bar wajen. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da shi gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.